بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
وأنها ستكون لهم أنماط.
Ana bayani akan babun gaibobin manzon Allah. Alƙali yana mana bayani akan abubban da Allah Maɗaukakin sarki mabuwayi wanda ya cancanci ibada yake ɓanci manzon Allah da su na sanin gaibu, wanda wannan yana cikin mu'ujizozin manzon Allah. Ƙaryatawa da wannan to mutum yana ƙaryatawa ne da annabtar manzon Allah, domin in ba annabi ba babu wanda Allah yake tsinkayarwa a irin wannan matsayi ko da irin waɗannan sufofi sai annabi. Shi yasa ma ake kiran annabi da nabiyu, wato ai daga naba'u ne, mai ba da labari, shine aka samu annabi. Nabiyu daga naba'u ne, sai aka samu annabiyu wanda yake ba da labari, mai ba da labarin abin da ba a san shi ba. Wanda ya zo maka da alƙur'ani ai ƙarshen gaibu kenan, kuma ya ce maka daga Allah yake, zancen na Allah ne, amma sautin da lafazin na manzan Allah ne. Amma yaya zancen Allah yake to Muhammadu zati shi ya sani. Dan ya ce ana saukan mun da alƙur'ani, ana saukan mun da wahayi akan sura iri daban-daban, amma akan saukan mun da wahayi wani lokacin ka sautul jarasi, kamar ƙarar ƙararrawa. In aka kada ƙararrawa, aka kada, aka daina kada ƙararrawar, wannan gunjin da zaka ji tana yi, yace a irin haka nake jin wahayin Allah. Fa a i ma arada, sai ma yuriduni, ko kuma ma arada Allahu bi. Yadda na ji wannan gundin to sai in gane me ake nufi, saboda haka sai in gaya muku ma'anar da harshen sa, shine da harshe na, inna anzalnahu qur'anan bi arabiyyan. Wannan larabcin harshen manzon Allah ne, amma yaya Allah ya saukar to Muhammadu zata shi kadai ya sani. Ana gaya masa ne, shi kuma yana faɗa da harshen da duniya za ta gane, shine harshen larabci. Shi yasa sai ke sanarwa da harshen na larabci, wannan harshen manzon Allah ne. Kuma amma wani lokacin mala'ika Jibril sai zo masa a surar mutum, wani lokaci sai zo a surar mala'ika. Wace sura ce tafi wahalar da kai na ɗaukar wahayi? Yace sanda ake mun kamar ƙarar ƙararrawan nan ta fi wahalar da ni, ba sauti, ba wato ainihin harafi, babu kalmomi, babu yanayi a ciki, kawai ni nake jin me ake faɗa. Inna sanulqi alayka qawlan saqila. In manzon Allah in ya gani fam fadda araqan, sai gumi ya dinga keto manzon Allah. In an gawa masa wahayi, Aisha ta ce ana muku mukun sanyi, amma za mu ga manzon Allah yana makyarketa, yana makyarketa. In wahayin ya ƙare sai mu ga gumi ya tsatsafo masa a fuskarsa, saboda nauyin abin da ake saukawa manzon Allah. To wannan wahayi ne manzon Allah ya zo mana da shi daga Allah, gaibu ne kawai, ba mu sani ba. Labarin annabawan baya gaibu ne, ba mu sani ba. Abin da zai faru a nan gaba gaibu ne, ba mu sani ba. Wanda ya ba mu labarin rayuwar Annabi Adamu da haihuwar annabi Isa, ga yadda aka yi cikin annabi Isa, ga yadda aka yi aka haife shi, ga yadda aka yi magana yana zanin goyo, komai aka yi. Fa asharat ilayhi wa qala inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma qawtani bi salati wa zakati ma dum, har yayi ƙarshe yake cewa ne ƙarshen ayar Annabi Musa da yake cewa me Allah ya sanya ni me waj'alani nabiyyan waj'alani ne mubarakan aina ma kuntu. Duk yadda ya faɗa wa usani bi salati, ni annabin Allah ne. Duk yadda manzon Allah ya ba da labari ban mu sani ba, ko mun gasgata manzon Allah. To yanzu abubuwan da annabin ma yake faɗa wanda ya ce za su faru a nan gaba gaibu ne. Wani abin yana nan a cikin Alkur'ani, wani abin sai a cikin waɗannan hadisai na sayyidina Rasulullahi ake gane su. To gashi wancan gaibin duk mun jita, wannan ma gaibu ce. Shi yasa aka yi nihaya wal bidaya, farkon rayuwar duniya tun farko sai da aka yi mana bayanin ta. To kuma ga nihaya ƙarshe har alkiyama da abin da za a yi a cikin aljanna da abin da za a yi a cikin wuta, duk yana nan a ciki. Allah ya saka Ibn Taymiyyah wanda yana yin bayani shi ma dogo akan wato nihaya ɗin nan, abubuwan da za su faru a ƙarshen rayuwa, wanda yake bayani akan cewa da wuta da aljannan ma da kaza da kaza duk yayi bayani a ciki, har yake ganin cewa ma aljanna da wuta ma za ta ƙare.
Akwai lokacin da aljanna da wuta za ta ƙare, za a zo ba aljanna babu wuta. Wannan aqida Ibn Taymiyyah ce. Aqida ce ta Ibn Taymiyyah cewa akwai ran lokacin da Allah zai kai zai zamanto ba shi da wuta ba shi da aljanna, da wutar da aljanna sun ƙare. Wannan aqida ce ta Ibn Taymiyyah, Allah ya gafarta masa. To wannan hadisi ne da al-Imam al-Bukhari ya rawaito, kuma da ya rawaito sai ka mana shi a babu alamatin nubuwati, babun alamar annabtar manzan Allah, sai ya kawo wannan hadisin. Menene abin da manzan Allah yake faɗa wanda yake tabbatar maka cewa shi annabin Allah ne, dan yana ba da labarin abin da bai faru ba. Sai ya ce maka wa annaha satakunu lahum anmatun, lallai kam nan gaba al'ummata Allah zai ba su dama su riƙa amfani da mashimfiɗi, mulfi, ko abin da yau ake kira a carpet. Carpet. Ya ce to al'ummata za su zo suna amfani da carpet a wajen takawa, carpet ko mulfi ko mashimfiɗi. Sai ka gashi yanzu in ka je ma masallacin manzon Allah kana sa ƙafarka akan carpet ɗin za ka sa, wanda sadda annabi yake faɗin wannan magana dandariyar ƙasa ce da tsakon kwani a cikin masallacinsa. Amma ce al'umma ta za ta tana amfani da kafet, wani kafet ɗin ka sa ƙafarka sai ka ji ƙafarka ta nutse a ciki. Akwai kafet ɗin da in ka sa goshinka a jikinsa sai goshinka ya nutse a cikinsa. To manzo Allah ne ba da labari al'umma ta zo tana amfani da kafet irin waɗannan mashimfiɗin ga mu akan sama yanzu. Wannan yana daga mu'ujizar manzon Allah, ba da labarin abin da bai faru ba kuma zai samu al'umma manzon Allah. Yana daga abin da manzon sallama ya tafi ya bari masallacinsa tankar dabino ce rufin masallacin Annabi. Hatta shimfiɗar ba wani abu da aka yi shimfiɗa a ciki, dandariyar ƙasa ce, domin in aka yi ruwa taɓo yana jika fuskar sahabbai. Taɓan ƙasar rairayin masallacin Annabi yana jiƙa sahabbai fuskar su, za a ga alamar danshin ƙasa a fuskar ka in kai sujada, jikinka za a ga alamar ƙasa a jikinsa. To wannan shine a jikin masallacin Annabi. Amma sai ce za al'umma ta za ta zo wani lokaci tana amfani da mashimfiɗi iri-iri, wane wannan, wannan yana wane wannan, wannan yana wane wannan. Wani kafet ɗin ma an baka shi ya isa ya sai gidanka. Kafet ɗin falon wani alajin kurum ya isa ya sai maka gida mai ɗaki uku, ɗaki falle uku daban ɗaki da ɗan kicin ɗinka ya ishe ka iya falon ɗakinsa kawai. To manzo Allah ne ba da labari za a yi wannan kafet ɗin.
ويغدو أحدهم في
Wasu ba suka ce kafet ɗin wai anmaɗin ɗin ba busto ake nufi ba, ana nufin tayal, irin tayal da ake lillikawa a gidaje. Manzo Allah ya ba da labari lokaci zai zo a dinga amfani da tayal ana tattakawa. Yanzu kai nan da shekara 50 ina ka san wani tayal a unguwarku? Ka ga gidan da ka san akwai tayal a unguwarku shekara 50. Anmat. To manzo Allah ya ba da labari za a zo ana gasar tayal, ba ma tayal din ba, marble. Marble ma za a zo ana yi. Kai ba ma shi ba za ka zo ana gyara shi, in ka ga yadda ake masa, in ka sa kafar ka ba a jiki sai ka ji sanyi yake baka ta ƙasa. Ka je Saudiya ka gani ana tsananin rana, amma kana taka ƙasar ita kuma sanyi take fito maka da shi. Marble kenan. To manzo Allah ya ba da labari za a yi shi. Kuma Buhari ne ya rawaita. Sannan manzo Allah yake faɗin wannan magana, ba a san wani abu a shimfiɗa abu a taka ba, ba a sani ba. Manzo Allah ce za a yi shimfiɗu masu laushi irin kafet kafet ɗin nan ko manyan daddumomi. Waya gadu adurun waya ruhu fi ukhra.
في حلة
Annabi ya ce oh sahabbai ku yi haƙuri, mutum yana waye gari yana da tufafi ɗaya irin su sayyidina Mus'ab bin Umair da sauran sahabbai da ba su mallaki komai ba in ba rigar da take jikinsu ba. In ka ce sahabi ya shiga ya kama irin tufafin da yake jikinsa yanzu, ka haɗa shi da abin da ba zai iya ba daga nan zuwa bangon duniya. Manzo Allah ce ku yi haƙuri, zamani zai zai wa al'ummata za su duka yin ado na asin da asin, da safe kwalliyar da suka yi in yamma ce wata sabuwa za su yi. Kamar da mu manzo Allah yake. In ka je ka samu mutum yau ya fito da safe ya je unguwa ya dawo, wata unguwar ta zo da yamma, sai kaga an sake mai shirya wani design ɗin kalar, an fita da wannan motar da safe, in an jima sai a canja wanka a ɗauki wata motar a fita. Annabi ya ce za a yi haka a cikin al'ummata. Shi ma ba gaibu ba ne wannan.
وتوضع بين يديه صحفة وترفع أخرى.
Yace ku yi haƙuri, kuna cin ƙwallon dabino, kuna cin dabino ku sha ruwa, zamani zai zo wallahi za a samu cikin al'ummata sanda aka ajiyewa ɗaya daga cikin al'ummata kwanan abinci, kafin ya ƙare an ajiye masa wani a kusa. Yanzu neman abincin kuke, yadda za ku ci abincin ya gagara, ai wata babu abinci, to za a zo zamanin da in za a ajiye masa abinci sai an ajiye kala 7, in za a ajiye ma abinci sai an ajiye kala 10 a gabansa, kuma duk nasa ne, kuma duk ci ɗaya zai yi. In ya gama ci ya ƙare, annabi ce zamanin zai zo. Ko su zamanin su wane ne wannan? Ashe da ku annabi yake. Zamanin mu zai zo, yanzu ka je ka tarar da mutum za a haɗa masa abinci sai a jera abinci kala 10, kuma duk nasa ne. In ya gama ci fa abincin ya ƙare, sai a nannaɗe a zubar, an jima wani za a kawo. Wani kuma ga abincin yana nan kafin ya ƙare an ƙara kawo wani, kafin ya ƙare an ƙara kawo wani, kafin ya ƙare haka za a yi ta yi. Annabi ya ce zamani zai zo al'umma ta abinci sai ya zama ba komai ba. Ka je gidan mawadatan za ka ga yadda ake wannan abu.
ويسترون بيوتهم كما تستر الكعبة.
Za ka ga suna ƙawata gidaje, suna kula da gidajensu irin yadda ake kula da Ka'aba, irin yadda ake wa Ka'aba kulawa. A sa CCTV kyamara a nan, an sa masu tsaro a nan, an sa dogon gini a nan, baka isa ka shiga ba, an tare nan, an yi kaza. Do Allah ba haka ake wa gidaje ba yanzu. Yanzu wani mutum in aka ce ma yana cikin gidansa, kafin ka je inda yake a cikin gidansa sai hankalinka ya tashi. Sai ka ga gate 5, gate 3 a cikin gidansa. Wani gate ɗin ma an ka shiga sai kawo mota za ta kai ka wani gate ɗin. Duk gate ne kafin ya shiga gidansa. Sannan in ka shiga gidansa kafin ka tadda shi a inda yake, an sa bodyguard a can, an sa CCB kyamara a can tana kallon ka, gashi nan ka to ka tsaya daga nan gurin, an yi sacin ɗinka a guri kaza, an yi wata doguwar katanga kamar ta 'yan furzina, an kawo ƙayoyi an ɗaura a jikinta, an kawo shokin an saka a jiki, an sa mai gadi, an sa kare, duk an killace. Manzo Allah ya ce za a zo zamanin da mutum zai dinga gidansa haka. Wannan ba gaibu ba ne ba. Annabi ne yake faɗa shekara 1000 za a zo wannan damanin. To su sabon ina ma mutum yake da gidan da zai wannan abu? Har sai ka sa wani mai gadi a ƙofar gidanka, to me ka aje? Bayan mai gadin ma ga CCTV kyamara, bayan shi ga bodyguard a can, bayan shi ga kaza, bayan duk an tara komai. Kana cikin gida amma kana kallo a ɗakinsa ga shi ga bindigarsa kuma. Da ya ji kyakkyawan motsi zai ƙoƙari zai ɗauko bindigar, wai shi yana tsoron kawai wani abu ya shigo masa. Annabi ya ce to zamani zai zo za a yi wa gidaje haka. Za ka ga yadda ake ƙawata gidajen, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa tudau baine a za ku ga yadda za a ƙawata gidajen, yadda mutum yake ƙawata falansa, da yadda yake ƙawata banɗaki, da yadda ake ƙawata kicin a yau, sai ka zaci ma abin kamar ba na hankali ba. Wani ka je falansa sai ga kamar kallo ya ƙare a gurin. Wani kwan ka shiga ɗakin baccinsa sai ka ce a aljanna kake. Wani kwan ka shiga ɗakin wankansa to ya fi ɗakin kwananka daɗi da tsafta. Ban ɗakinsa ya fi ɗakin da kake kwana daɗi da tsafta a ban ɗakinsa kawai. Haka yake. Annabi ne ya ba da labari zamanin zai zo da haka, zamani zai zo da haka. To gashi kuma yanzu muna cikin zamanin. Manzo Allah ce za su dinga wa gidaje irin wannan. Yanzu wani in ya zo dutse kawai da zai sa bayan ya gama gidan, dutse kurin da zai sa ya adan gidan sai ya zama kuɗin gidajen unguwarku ne da yawa. Dutsen ma da za ka sai an goge, an kankare shi, an masa fenti a nan ko an buge nan, an sa a nan, an jera duwatsun kyaf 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 yadda zai kyau a ido, an kawo abin feshi, an wa duk na ƙofar gida ne wannan, banda shiga cikin gida. Allah ji kan wani malami a garin nan, Allah ji kansa, ya mutu, yana da bayan ya gina wani gida sai ya kira wani daga cikin shugabanni ya ce ya je. Yana shiga gidan ya zauna akan wata kujera, yana zama akan kujerar ya danna sai kujerar ta zama doguwa, da ya danna sai ta zama tirisita, da ya danna sai ta zama gado, da ya danna a ta ce duk ita kadai ce naira miliyan 1 kenan. Miliyan 1, sai ya riƙe baki shi wannan shugaban. Miliyan 1 yana jinjinawa, wannan kujera kurin ta zama gado, ta zama table, santa table da za a ci abinci, ta zama kaza, duk ita kadai kana kai kuma zaka juya ta. Yace miliyan 1, yana magana wannan shekara 20 da wani abu ba. Yana ta miliyan 1 kujera irin wannan, ashe so mun taɓa nema.
Yayin so mun taɓa ne gidan naka ma yanzu rarake shi ake kawai, sai ka zama a sama kake, ƙasan gidan wani gidan ne a ƙasan, wani abun ne aka, wata duniya ce ta musamman a cikin gidan. Daga cikin gidan naka ma sai a yi maka hanya, sai ka fita can bakin titin unguwarku, ba wanda ya sani, ba wanda ya gani. Manzo Allah ya faɗa, to duk za a yi wa gidaje haka. Kuma gashi yanzu duk zamanin mu ya zo, muna ta ganin abun a cikin mu, sai mu ƙara gasgata annabi. Sai mu ƙara gasgata annabinmu.
ثم قال آخر الحديث.
A ƙarshen wannan hadisin sai manzo Allah sallama ce, wanda Imam al-Bayhaqi ya fitar da wannan hadisin fa da muke faɗa. A ƙarshen hadisin sai manzo Allah ya ce
وأنتم اليوم خير منكم يومئذ.
Manzo Allah sai ga hankalin sahabbai ya tashi. Yanzu mu muna cikin wannan wahalar ya Rasulullahi, su kuma kawai za su zo su kwashe wannan daɗin. Yanzu Allah a ce mutum wa yana da riga ta fi guda ɗaya. A to su zo wannan zamanin su gani, mutum ɗaya zai ƙira riga guda 300 ta shekara, za a ɗinka masa kawai ya ajiye. In shekara ta yi sai ya sa a ɗebe su a fita da su, sai a ƙara ɗinko na shekara guda. Wallahi akwai masu yin wannan. An wuce wannan magana. To sahabbai sai suke ganin ya mutum yana amfani da gyauto guda ɗaya sai ya gama zai ba matarsa, wani zai mallaki riga kurin da zai sa ta shekara guda. Sai manzo Allah ya ce to amma fa ku ɗin nan a yanzu kun fi su a wancan lokacin. Ka ji imanin da aka ba sahabbai. E, ku ɗin a yanzu sahabbai na in lokacin ya zo to kun fi su. Saboda haka duk abin da za ka yi, sahabin annabi ya fi ka da lafazin manzon Allah. Sun fi mu shan wahala, sun fi mu azabtuwa akan addinin, mun fi su jin daɗi, mun fi su yin addinin a sauƙi, mun fi su samun garabasa, amma dai sun fi mu, in ji manzon Allah. Sai mu yadda alal aƙalli Allah ya yi musu babban arzikin da bai mana ba, a ce sun haɗa ido da manzon Allah, sun ga Rasulullahi, sun je sun zauna da shi, sun saurare shi, ya ba su sun ci, sun ci tare da shi, to ya wuce, ya gama duk wani arziki a rayuwa. An tambayi wani cewa Umar ɗan Abdul Aziz da Sayyidina Muawiya wane ne? A Sayyidina Muawiya dai an san matsayinsa, Sayyidina Umar ɗan Abdul Aziz adali ne ma, shine na biyar khamisul khulafa'i. Wai wane ne yafi daraja? Ransa ya ɓaci, ya ce ya kuke irin wannan kuke kamanta sahabin annabi da wani? Kalli ma matsayin Umar ɗan Abdul Aziz, kalli matakin da ake bashi. Ya ce wannan fa sahabi ne da ya zauna da annabi, ya sheƙi numfashi tare da manzon Allah. Ai duk duniya in ba wanda ya sheƙi wannan numfashin ba, babu wanda yake arzikinsa a gun Allah. Saboda ka daina raina sahaban annabi. Duk yadda sahabi yake ya fi ka, in dai ba san da ya mutu ya mutu ba yana matsayin mumuni ba, to ya fi ka a gurin Allah, domin ya rabauta da zama da annabi, ya rabauta da ganin fuskar manzon Allah, ya rabauta da yaƙi tare da manzon Allah. Don haka ya fi ka. Ka ƙudirce wannan a zuciyarka. Manzon Allah ya ce to ku ɗin nan sahabbai na kun fi su a wancan lokacin.
وأنهم إذا مشوا المقيطاء.
Ya ce su waɗancan mutanen zamani zai zo wa al'ummata, ku yi haƙuri sahabbai na, zamanin zai zo su za su riƙa yin tafiya irin tafiyar taƙama da izza da jin an isa da ganin ba wanda ya isa in ba mu ba. Tafiyar da ake yi ta ƙasaita da jin an isa. Annabi ne ba da labari, mutum ya yi kwalliya ya fito ya hawo motarsa ya yi kaza, sai dinga muku kallon yadda ya ga dama. To annabi ne ya faɗa za a zo zamanin da za a yi haka. Su sabai na ma suke da wannan tunanin, mutumin da yake fatan ya ga ya mutu ya cika da imani shi ke kallon ya fi wani daraja. Shi da sahabi kullum a firgice yake da Allah, tsoro yake yi ka a zare masa wannan imanin. Kai ko yanzu kana ganin har ka gama ya naka da imanin waɗannan dan su ba komai ba ne, shi yasa Allah ya bar su a wulakance. Kai ya baka mota, ya baka gida, ya baka sutura, shi yasa ma ka zo kana ɗauka, kana ɗaga musu kai, ko kana jin izza, kana ganin babu mai kamar ka. Ba ma malaman zamanin mu ne yanzu, mutum ya zauna akan kujera zai bayani, kaga sai ka ce uwarsa ce ta mutu, ya turbina fuska, ya yi wani dake, shi babu kamarsa, yana ci yana ɗaci yana haba malam zamaniya ɗalƙul waje gairu muqaddare. Ai manzo sallama ya ce wata basuka ala wajhi ahi kama sadaqa. Amma mutum yana karatu, yana wa'azi, yana kallon ɗai ɗai, yana wulaƙanta mutane, ba wanda ya kai in ba shi ba. In ka kalli fuskarsa sai ka ce a ɗakin banɗaki yake, ka san ba a dariya a ciki ko? To in ka kalli fuskarsa wa yana faɗan hadisan manzo Allah ko yana karatu, ya gani kamar an ce uwarsa ta mutu.
Ba alama annuri a fuskarsa, yana ɗaci, yana cin magani kamar dole aka yi masa. In ya gama kuma yana kallon babu wanda ya isa da kyaran kai, sai kaga dama ma zai miƙa ma hannu ko gaisa, kai ba kama isa da shi ba, ka je can a inda kake. A'a, manzo Allah ne ba da labari za a dinga wannan takamar, ana jin an isa, ana jin ba wanda ya kai mu, in ji manzon Allah. Gashi ka zamanin mu ne yanzu ake ciki, da an ce kai wane ne to shikenan ka zama daban a cikin mutane. Da an ce wane to ka zama daban a cikin mutane.
وخدمتهم بنات فارس والروم.
Manzo Allah ya ce ana nan ko zamani zai zo al'ummata, ƴaƴan Farisa ɗin can da kuke ganin sun isa a duniya, da Rumawa da kuke ganin sun isa a duniya, to ƴaƴayensu ne za su zama kuyanginku. Waɗanda kuke ganin sun kai ƙololuwa a daraja, to yanzu kuma za su sauko ƴaƴansu ne bayanku. Haka aka yi. Duk sanda aka ci Kisra da Farisa da waye aka karya, aka samo waɗannan kuyangin, aka kama matayensu, sai aka taho da su birnin Makka da Madina, aka shigo da su irin su Dimishka da sauransu, sai ya zama na waɗancan kuyangin an dinga yin tasarri da su, ana auren su, suna zama wasu kuyangi, wasu kuma ana auren su suna haifar ƴaƴa, suna haifar ƴaƴa. Kuma har yanzu da wannan tsarin ana nan ana yi a ƙasashen Larabawa. ‘Ya'yan shugabannin sai su tafi Amerika da Farisa sai su auro ‘ya'yansu, ‘ya'yansu sai su zamanto iyayensu maza Larabawa ne, amma iyayensu mata Turawa ne. Saboda haka tunaninsu sai ya koma irin na Turawa, saboda dangin uwa ake bi. Ka duba dai ƙasar da ba kama suna. Kai kasan da yadda shugabanninta suke yin abubuwan da suke a yanzu a matsayinsu na shugabannin addini, ka san iyayensu Yahudawa ne asali. Dangin iyayensu mata wallahi Yahudawa ne, dan Amerikawa ne iyayensu, kuma su ma yanzu sun je sun auro Amerikawan, saboda su ma ƴaƴansu Amerikawan ne. Saboda dole tunaninsu ya tafi me? Dole ya tafi can Amerikawan. Kuna nan kuna musulunci, amma ko dai suna nan suna me? Suna haɗa abubuwansu na Amerikanci. A to ai sun yadda a kawo kulab cikin ƙasar musulunci, sun yadda abin da mace take yi a Amerika nan ma ƙasar addinin musulunci mace ta zo ta yi, sun yadda duk wasannin da ake yi a can gidan giya da waye a zo a yi nan, duk gashi nan, saboda iyayensu mata ne wa'ancan. To manzo Allah ne ba da labari za a yi haka, ko gashi mu a zamanin mu muna kallo.
رد الله بأسهم بينهم.
Kuma Allah zai sanya yaƙeƙeniya a tsakanin waɗannan Farisan da Ruma. A'a yanzu ba gashi ba NATO da wane ne, yanzu ma har an shiga rigimar, an fara ma rigimar cewa ƙasa kaza ta fita ma daga cikin wannan ƙungiyar ta ƙungiyar barka duniya. To saboda haka yanzu yaƙin ma zai ƙara kaurewa a tsakaninsu. Kwanaki an yi na Rasha da ina ne da Ukraine, shi ma gashi nan an buga haka dai. Manzo Allah ce to yaƙe-yaƙe zai ta faɗawa a tsakankaninsu, ba fa don suna so ba, domin asara suke in suna yin yaƙin. To amma saboda ƙarfin mu'ujizar manzon Allah, ko sun ƙi wallahi sai sun yi wannan yaƙin, ko sun ƙi wallahi sai sun yi. Yanzu a jiya ko a wannan satin ƙasar Yemen ta ce Saudiya ta shirya wallahi sai ta yaƙe ta, ta shirya wallahi sai ta yaƙe ta. To ai ƴaƴan waɗannan da aka ɗauko daga can suka zo nan, su suke shirya tuggun da yake faruwa a can. Su ma ƴaƴansu da suka je can ƙasashen suka ɗauko, to da matan da ƴaƴan sai suke shirya tuggun. Shi da sa ƙarfin nubuwar annabi ce. Yanzu Yemen ta ba da wannan sanarwa, Saudiya ta shirya wallahi sai ta yaƙe ta. To manzo Allah ce za Allah zai sanya yaƙe-yaƙe a tsakaninsu. Raddallahu ba'sahum bainahum, Allah zai sanya yaƙi a tsakankaninsu.
وسلط شرارهم على خيارهم.
La hawla wala quwwata illa billah. Annabi ya ce kuma Allah zai sallada fajirai fasikai su zamanto su da jagororin al'ummata. Ga mutanen kirkin da an yadda nagari ne, qualitative one, amma wallahi ko tumbuɗi kake alifin ba'un tana fitowa ba za a zaɓe ka ba. Ba ruwan mutane da kai, duk yadda za ka yi, duk nagartarka wallahi ba za a ɗauke ka ba. A to ba mu da ƙarfin nubuwar annabi ne Allah zai sa a ɗauko shirarukum fajirai sai a ɗora sa ce kuma su ne shugabanninku. Kuna ji kuna gani. Yanzu akwai wani ƙasar musulunci ta isa ta miƙa hannu Wallahi sai an lankwasa shi, sai an lankwasa. Ni to kai ma dai duba inda kake kurum. Saboda annabi da ya faɗa za a sallada fajirai akan kuma wannan mu'jizar ta manzo Allah tun zamanin sahabbai ta fara faruwa. Domin in ka duba abin da ya faru ga Sayyidina Usmanu, ai kai ka san fajirai aka sallada akan mutanen kirki. Tun ƙariyar Sayyidina Usmanu, sai da Sayyidina Usmanu in yawo kan mambari fa yana huɗu ba ana masa ihu ana bore. Kamar yadda 'yan siyasa suke ba a yi ba a yi, haka aka dinga Sayyidina Usmanu. Kuma daga ƙarshe ma aka ce kai in ya sake fitowa wallahi sai sun ga bayansa. Fajirai suke gaya wanda Allah da annabi da mala'iku suke jin kunyarsa. Sai na Usman ya sallama gidan manzo Allah, sai manzo Allah ya gyara jikinsa, ya gyara, ya ce Usman ya shigo. A ce Rasulullahi haka ya ce Allah da mala'iku jin kunyar Usman suke. Shi yasa da na ga zai shigo sai na gyara ni ma. Amma a haka aka jawo Usman daga kan mambari. Bai mun aka ce ya tafi gida kan ma ya ƙara fitowa. Sai na Usman ya zauna a gida aka tsare shi, prison ɗin da aka sa shi kenan a cikin gidansa. Ba shiga ba fita. Ƙarshe da daddare yana azumi, yana azumi, ya ɗau azumi washe gari aka zo a kashe Sayyidina Usman, aka yanka shi yankan rago. Yankan rago, ko sai da annabi ya gaya masa ma yadda za a kashe shi, yadda zai faru wajen yankan Sayyidina Usman, sai da manzo Allah ya faɗa. Alƙali ya kawo mana a nan gaba za mu ci. To kai ka san daga yadda aka kashe Sayyidina Usmanu, ka san an sallada fajiri ne akan me? Akan mutumin kirki. To manzo Allah ne ba da labari za a yi haka, za a yi haka.
وقتالهم الترك والخزر والروم.
Annabi ya ce ku yi haƙuri, ko ɗin nan sai al'ummata sai kun yaƙi Turkawa, su ne Tatar, waɗanda aka yi su a ƙarni na 8 zamanin su Ibnu Taymiyya, wanda babu rigimar da aka musulmai suka tinkara irin wannan fitina ta Tatar a lokacin su Ibnu Taymiyya. Irin asarar da musulunci yayi a lokacin, wato ana lissata wata daga cikin manyan asarori da addinin musulunci yayi a cikin wannan. Domin yaƙin Tatar yaƙi ne da ya babbaya da ƙura kuma ya karya lago a cikin al'ummar musulmi. Zamanin su Ibnu Taymiyya akai. Manzo Allah sallama yana faɗa yana cewa sataqatul wala tuqatilunna aqwama. Manzo Allah sallama ya ce wallahi za ku zo ku yaƙi wasu mutane lahum ni'alu sha'ri. Waɗannan mutanen suna amfani da takalmin gashi, suna amfani da takalman gashi. Sigarul a'yuni wa hatta tuqatiluna turka, har ma sai kun zo kuna yaƙar Turkawa, inji annabi. Wane ne Turkawa? Sai ce sigarul a'yuni, masu ƙananan idanu, humurul wujuhi, masu farar fuska ko ja fuska, zinatul anfi, masu dakushashen hanci, inji manzon Allah. Sai da manzon Allah ya siffanta su wa humut tatar, su ne wanda aka kira su da tatar, su ne kuma Turkawa. To manzon Allah sai da ba da labari ya ce musulmai za su yaƙe su, kuma sai da aka zo aka yaƙe su, kuma aka zo aka yi galaba, daga baya suka zo suka yi rinjaye akan al'umma musulmi. To manzo Allah ne ba da labari za a yi wannan yaƙin kuma ga waɗanda za a yaƙa. Haka nan Khazra da Rumawa, annabi ya ce duk sai kun yaƙe su. Wanda ana ganin kamar yaushe yanzu a ce musulmi kuma musulmin ɗan Najeriya a ce wai zai iya yaƙa Amerika har ma yayi nasara da Amerika. Ina nufin musulmi kuma ɗan Najeriya misali a ce zai yaƙi Amerika kuma zai karya Amerika a lokacin, misali irin haka zaka siffanta. Kaga ai hankali zai iya yadda, sai dai dan kawai ƙarfin annabta ne. To ko sai da aka yi hakan kuma aka yaƙe su aka karya su.
وذهاب كسرى.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kuna nan Kisra da Farisa za su tafi.
حتى لا كسرى ولا فارس.
Annabi ya ce sai kun zo zamanin da ba za ku sake ganin Kisra ba, ba za a ƙara magana akan Kaisaru ba. Ina wata daular Kisra da Kaisaru.
وذهاب قيصر.
Da tafiyar Kaisaru.
بعده.
Har tun da Kaisaru ya tafi ba za a sake samun Kaisaru ba, in ji annabi.
وذكر أن الروم ذات قرون.
Ila akhirat. Amma ƙasar Rum, wato Italy a yanzu, annabi ce za ta ɗore har alkiyama, za a dinga jin su. Italy ba za ta rushe ba. Annabi ne ba da wannan.
وبذهاب الأمثل فالأمثل من الناس.
Allahu akbar. Manzo Allah ya ce to kuma a cikin al'ummata za a riƙa ɗauki ɗaya-ɗaya na mutanen kirki. In malami ya tafi to ba a iya mai da wannan kujerar tasa. In malami ya wuce to ba a iya mai da kujerarsa. Mutanen na kirki, kamar yadda aka tambayi manzo Allah, to yaya mutane za su tafi ya Rasulullahi za a kasa mayarwa? Ana nufin za a daddauke. Manzo Allah yake faɗa hadisin Buhari cewa Allah zai ƙwace ilimi daga cikin zukata. To ya Rasulullahi, yaya za a ƙwace ilimin daga cikin zukatan mutane? Kawai mutum zai wayi gari ya haddace abu kaza, yanzu zai ya ji bai haddace ba? Manzo Allah ya ce a'a a'a, bi zihabil ulama'i, ai da tafiyan malamai ne. Da malami ya mutu sai ya zamanto an rasa malamin da zai zauna a kujerar malamin. Shikenan in gidan makaranta ne da za ka je ka tada ɗalibi almajiri 100 ana karatu ko 1000 ana karatu, aka je aka shekara 10 malam ya mutu, in ba Allah ya raya masa gidan ba, to wallahi in ka je ka dawo ba za ka tada kowa a gurin ba. Sai kai sa'a ka zo ka tara ana sai da rubutun sha a gidan. Wai gidan ma ya karko kenan, ai gidan makaranta ne, ana zuwa ana addu'a ko ana zuwa ana karɓar addu'a ana yin kaza, to wai gida yayi karko, gidan makaranta kenan. Amma abinda malam yake yi da abinda malam yake bayarwa da zaman da yake a soro yana ba da karatu, wallahi sai ka ga abin ya gagara, sai ka ga zaman ya gagara. Ka je ka gani cikin gari, ka ga sorayen da ake zuwa, baka isa ka wuce da kai da babarka da babanka ba ku isa ku wuce wajen da takalmi ba. Amma yanzu habbal yara suke a soran gurin. Wallahi in ka taho da mahaifiyarka ta riko ka kun je unguwa, in ta zo gun sai ta duka ta cire takalminta, saboda almajiran da suke taruwa ana yin karatu a gurin. Wani da gafakarsa, a nan muke ganin gafaka da gafaka ta littattafai, ya ratayo ya taho haka da girmamawa, ka je straight gurin. Amma yanzu bal ake a gurin. Bi zihabil ulama'i, tafiyar malamai shikenan, hatta lan yabqa alimun. Manzo Allah sai ce zai zo zamanin da za a rasa waye malami, sai mutane su shugabantar da jahilai, fa abtau bi ghairi ilmi, kawai sai su dinga ba da fatawa ba da ilimi ba. Ah, to kai yanzu banda tafiyan malamai har a ce su ba kama suna da ba kama suna, wai irinmu ne malamai a gari. Ai duniya ta lalace. Subhanallah. Malami da zaka tambaye shi daga mutasar, daga in kai masa tambaya ya juya haka, to tana cikin lawali. In ko kai masa tambayar yayi haka, to a cikin sani take. In ko ya haka, to gaba ɗaya ba ta lawali ba ta sani. Ya hama ya gama da mutasar ɗin lawali da sani, mas'alar da ka tambaya babu a ciki. Yanzu da ya haka kawai wasu littattafan yake neman sacin. To yanzu ka zo ka ce ina malamai a nan? Malamin da sai kai masa tambaya sai ai akwai abubuwa guda uku. Haka ne malamai sun kasu gida uku, fihi qaulani. Ko? Eh, malamai sun kasu gida uku. Ai abu kaza kaza ne, abu kaza kaza ne, abu kaza kaza ne. Kaji sa astaghfirullah. To wanne zan ɗauka a ciki? Fihi qaulani. Duk abin da ka tambaye shi ya ce eh ai wasu sun ce ya halatta, wasu sun ce bai halatta ba. To wanne zan ɗauka? Ni tambaye ka ne me hukuncin Allah? Eh ai wasu suna cewa ya halatta, wasu suna cewa bai halatta ba. To sai wace tambaya? To ni wanne zan ɗauka yanzu? Kaga kenan duk wanda na ɗauka mai ai shi yanzu wani cikakken malami ne da ya kai matsayin wani malami, kawai shi kenan abin da ya faɗa ɗin nan ai haka yake, duk wanda ka ɗauka ma daidai ne. Ko ba haka ake ba? To ne aka ɗauka kenan. Eh, wani ya ce masa to wannan malamin malam komai da aka tambaye sai ya ce fihi qaulani. To aka maka Allah afillahi shakkun, yanzu akwai kokonto a cikin samuwar Allah, ya ce shi ma akwai qaulani. Shi ma akwai kaulani, saboda komai kaulani, komai kaulani. Da an tambaya akwai magana guda uku a nan gurin, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, to wacce zan ɗauka ni? Nan ne fa ilimin yake. Dan a buɗe a karanta, wanda duk ya je makaranta ya yi haya Islamic ɗinsa zai iya yin haka.
Amma menene hukuncin Allah a ciki? To fa wannan su ne malaman, kuma su ne masu ba da fatawar. Wai kuma wai haka wai sun ba da fatawa kenan. Eh, ai malam wani ya ce kaza, a to ai dama ya ce kaza ma, a to wace ce fatawar? Shi ko sharɗu man yajtahidu tabakhkhuru wa fitnatun kamilatun tabassuru wa an yakuna kamilal adilla muhassilan min al ulumi jumla min al usuli wal furu'i wal adab li yahsul nassun ba'da ma lahu dalab. Sai ya hada ilimai 12 kafin ya ce abu kaza daidai ne ko ba daidai ba ne. Musanadul faqihu aslun naqali aw mutadamminun li zaka al asali aw nashi'un anhu aw waslun aqali na anibuhu bara'atun fil asali. Sai ya cika wannan sannan zai ce abu kaza kaza ne. Amma ko yanzu ya je a Islamic ɗinsa ya ɗanyo diploma sa ko digirin sa kan Islamic studies, shikenan shi ma ya zama malami. Sai a bugo waya a tambaye shi sai ba da amsa. Ya halaka, ya halakar da mutane. A to galibi tambayoyin da dama shi wani ma dan ƙarya shi zai rubuta tambayoyinsa sai ya taho da su gidan rediyo kuma ya ce gashi a karanta masa. Sai ka ji kamar wani sabon ilimi aka yi, ko wani sabon ilimi aka tato aka kawo masa. A shi ya rubuta tambayar kuma ya rubuta ansar, sai da sai ya rubuta sai ya fara ga wasu tambayoyin an turo da su. Na'am, kai ko da kaji sai ka ji a to ya malam ya ce na ka shi ya tambayar sa shi ya ba kansa ansa. Ah, ina ilimin bayan Allah ba haka yake ba. Ilmi ma'i haisi ma yammamtu yatba'uni in kuntu fi suqi kana al-ilmu fihi ma'i aw kuntu fil baiti kana al-ilmu fi fil baiti. Haka yake. An wa mutum tambaya ya kaya yana ta kama kame yasa to sai manzo Allah ya ce zamanin zai zo nagartattun wanda ake ganin malaman ne za su tafi, sai dai kawai yan ku ci ku ba mu yan neman abinci da karatu shikenan. Amma fa ba malaman ba, dan ba za ka zauna mutum ya karanto maka tun daga ahalari zuwa ishmawi zuwa Izziya zuwa risala zuwa ba askari, sannan zuwa wato irin su aqrabu ko irin su misbahu saliki, waɗannan littattafan da ya na fiqhu ya jero maka su har zuwa muhtasar. Billahi allazi in ka bi shi shekara 20 ba zai iya maka wannan karatun ba. Ina rantse ma da Allah, ka bi shi a matsayin malami zai koyar da kai addini, ya ɗauko wannan tsarin, wallahi sai ya shekara 20 da kai bai zai maka wannan ba. Amma zai iya zuwa ya karanta maka Buhari gaba ɗaya daga farko zuwa ƙarshe a sauke, sai ka zaci malami ne kuma. Sai ka ce ai malami ne ko? A'a, shi fiqh shi ne gayar ilimin Qur'ani da hadisi. Ba a samun malamin fiqh sai gwanin Qur'ani da hadisin Annabi. Shi yasa zaka ji an ce da malamin hadisi al-muhaddisul faqih. Tsororuwar darajar muƙamin a ce ya zama to faqihi. Shi zaka suna cewa fiqhul Buhari la fi tarajimi. Gane Buhari a cewa malami ne gwani ne sai ka kalli yadda ya tarjama babu littafinsa. A nan ya nuna cewa shi malamin fiqhu ne. Har littattafai ne da Buhari fa akan fiqhu. Ba a malamin hadisi jahili da fiqhu. Ka ajiyar mutasar ba zai iya ma larabinsa ba, ya fitar maka da auqatus salati ba zai iya ba, amma yana takama shi malami ne. A'a, ala gafarta malam, koma makaranta, koma makaranta. Ka je a babun sallah ko babun tsarki sai a yi wata ɗaya ana dukan larabi. Ai zahaban nasu wata rakan nasu nasu. Mutanen malaman sun tafi, wanda ake cewa malamai ne, ai sun tafi, sun tafi da ilimin su. Yanzu kawai dai mu buɗa mu karanta shikenan. Eh, ni ma na zama malami, ana buɗa ina karantawa na zama malami, ga nan ka ɗauki fasarar ka tafi, amma fakkin babu shi. Yanzu wace makarantar fiqh zaka je ana buga maka larabi, a buga maka larabin auqatus salati, a buga maka larabi na Allahu akbar, akwai hali 11 na ɓacin sallah ko yiwuwar sallah. A Allahu akbar kabbara harama hali 11. To ta makaranta zaka je malami ya koya maka wannan yanzu. Daga Allahu akbar sallar ka za ta iya ɓaci, sallar ka za ta iya zamantowa akwai gyambo a cikinta, sallar kuma za ta iya zamantowa ta gyaru. Ina fata an gane. In kai Allahu akbar kuka karasa da liman kuka yi tare, kana da makaruhi.
Idan kuka yi Allahu ak sai ka riga liman bar, to duk abin da ka gina a bayan sallah, a bayan kabbarar liman da ya bar ɗin nan, sallar ka ta ɓaci. Idan liman ya riga ka Allah, kai ma ka ce Allah, sai ce akbar, sannan ka ce akbar, sallar ka ta yi. In ka riga liman Allah, liman ko ya ce Allahu akbar, ya riga ka kabbarta bar din ta shiga, nan ma sallar ka ta yi. Hali 11 ne a fiqhu. Wani malami ne zai maka wannan? Abu Hanifa wani yazo yake tambaye sa, akar maka Allah, don Allah da me ake fara sallah ne? Da farilla ko da sunna ko da mustahabi? Sai ce da farilla ake fara sallah. Ce a ba haka ba ne. Yace a da sunna ake fara sallah. Abu Hanifa ce to da sunna ake fara, cewa ba haka ba ne. Yace to da mustahabi ake fara sallah. Ce a Abu Hanifa ta ba haka ba ne ba. To da me ake fara sallah? Da farilla ake shiga sallah ko da sunna ake shiga ko da mustahabi ake shiga sallah? To mutumin da bai zai iya tantance maka wannan ba, kuma yana da'awa da ƙaryata malamai cewa shine malami. Da me ake shiga sallah? Da farilla ko da sunna ko da mustahabi? Don Allah ku bani an sa malamai.
نعم. وتقارب الزمان.
Haka nan manzo Allah sallama ya ba mu labari da cewa akwai taqarubuz zamani, kusatar zamani zai zo. Shekara za ta koma kamar wata. Yanzu kamar yau muka zauna, kamar watan da ya wuce muka zauna bara. Yau ka ga wai habba na ta zo, har ma gashi mun cinye bana. Wata zai koma kamar sati, in ji annabi. Sannan sati zai koma kamar kwana ɗaya. Kwana ko zai kasance kamar yini, yinin zai kasance kamar awa. Dan Allah ya gari ya waye da safe, ƙarshen ta ma sai kamar yanzu abin da kai da safen nan, wa gashi yanzu 10 dare ta yi, sai kai ta tunanin ya abin yake. Ina fata an fahimta ya abin yake. To manzo Allah ne ya faɗa taqarubuz zamani. Wannan akwai maganganu da yawa a ciki, kamar na ikhtira'atul asariya, hatta kwamfutocin nan duk yana cikin taqarubuz zamani. Abinda za ka yi a wata ɗaya ko a minti 30 ko a awa ɗaya ko ka kwana kana yi, yanzu a minti 5 sai ka buga shi ka yi shi a kwamfuta kuma an gama. Taqarubuz zamani ne. To za mu yi bayani nan, lokaci yayi ƙarfe 10, kuma akwai wani dan uzuri yan uwa yau sai a yi mun afuwa. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala gobe sai mu tashi taqarubuz zamani, domin akwai bayanai da ya kamata a yi bayani akan wannan gurin taqarubuz zamani, kusatuwar zamani ga al'umma. Yanzu nan muke a nan da sai gaji shekara ɗaya ta yi. Dan Allah wanda ka sani shi ake cewa shekara ta 2000 duniya za ta tashi. Ina ga mun san wannan labarin ko? Ai shekara 2000 duniyar ma za ta tashi. Kaza kaza aka yi ta faɗa, ko ba haka ake ta yi ba? Agogo ma zai daina aiki, komai ma zai tsaya. Shekara ta 2000 aka yi ta faɗa, yau 2025 kuma gyan muke. Kara 25 ɗin gashi ta zo kamar yau ake waccan maganar, har an manta da ita, har an manta da 2000 ɗin. To taqarubuz zamani, zamanin zai kusata nan da nan kaga abu ya zo ya wuce. Muna roƙon Allah ya sa mana albarka, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya ba mu albarkan manzo Allah, Allah ya jarrabe mu da san annabi, Allah ya ƙara mana ganin girman sayyidina Rasulullahi, Allah ya ba mu ilimi mai amfani, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya sa mu cikin amana, Allah ya yadda da mu ya yadda da lamarinmu. Dukkan mai wata buƙata Allah ya biya masa, dukkan mai wata damuwa Allah ya ɗauke masa, dukkan mai wata lalura Allah ya maganta masa, dukkan mai wata damuwa Allah ya mana maganin su, Allah ya mana baiwa da ganin annabi, ya mana baiwa da ziyarar annabi, ya mana baiwa da san manzon Allah, ya mana arzikin biyayya ga sayyidina Rasulullahi. Allah ya amintar da mu. Allahumma.